Amsu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa da abokan internet baki ɗaya. Barkan ku da sake kasancewa ne a cikin wannan sabon bidiyo, ko kuma in ce sabon course da muka ɗauko muku na ethical hacking, okay? So wannan bidiyo ƙarƙashin ɗalibanmu ne da suke kan community namu na cyber security, wato Arewa Cyber Academy kenan akan WhatsApp, wanda idan kana son shiga wannan class, kai ma za ka iya contacting namu akan wannan lambar wayar da take kan screen namu. Okay, so muna roƙon ku da ku yi subscription idan wannan shine farkon fara kallon bidiyon ku. Sunana Umar Yansi, wanda aka fi sani da Fulani a duniyar internet. So darasin mu na yau shine cyber security. Za mu kalli mecece kalmar cyber security, okay? Ta ya cyber security suke aiki. So kamar yadda na muku bayani, idan kuna so ku shiga community na, contact number ko kuma wannan email address kai tsaye, insha Allah za mu duba response, mu yi muku responding. Okay, so bari mu fara da introduction na cyber security, ko kuma mu ce shimfiɗa, okay? Ilimin tsaron yanar gizo, wato cyber security, shine gishirin kowane ɗalibi da ke son zama ƙwararren mai kare na'urori, wato cyber security expert kenan. So in kana son ka koyi cyber security, dole ne sai ka san ya kwamfutoci suke, ya za ka iya kare kwamfutoci daga attacking, ko kuma duba aikin ethical hacker wanda yake kutse da izini shi, kamar wanne ne ethical hacker. Za mu zo akan wannan insha Allah a bidiyon mu na gaba. Fahimtar wannan muhimmin sharuɗa da kalmomi zai taimaka muku wajen gina tushe mai ƙarfi don kare kanku da kamfanoninku daga hare-haren mahara na intanet. Ok, so wannan course da muka ɗauko muku shine zai baku dama ku san ya ake kai hare-hare a duniyar intanet, ya kuma za ku iya kare kanku matsayinku na cyber security student ko kuma cyber security masu son su zama cyber security expert, okay? So bara mu duba abubuwan da suka haɗu suka gina cyber security, ko kuma a ce ko cyber security terms kenan. So muna da confidentiality, wanda cyber security yana da pillar guda huɗu, kaman abubuwan da suka yi mai tsaye ya zama a cyber security din, ko kuma in ce pillars kenan, ko kuma ginshiki za a ce. Okay, yana da ginshiki guda uku kenan. So maganar term su wannan confidentiality kenan, shi yana nufin kiyaye sirri. Ma'ana a sauƙaƙe shine tabbatar da cewa mutumin da aka yarda masa kaɗai, okay, mutumin da aka yarda masa ne kaɗai ke iya ganin ko karanta wani sirri akan na'ura. So idan aka ce confidentiality, shine ana nufin kamar a tsare kwamfuta ta yadda ba wanda zai iya karanta wani sirri da ke cikin kwamfutan nan ba tare da wanda ke da izini ba. So misali, a bankin First Bank za a ga ɗaya ma'aikatan su ne suke iya yi ma mutum irin ATM card haka, ko kuma su yi mai checking balance. So duk wanda yake outside network ba ya ce za a iya shiga access na account ɗin mutane ya karanta bayanansu. So shine ake kira da confidentiality. Okay, so ga bayani dalla-dalla. Wannan ginshiki ne na farko a tsaron yanar gizo wanda ke kare bayanan sirri daga kalle-kalle mutane da ba za su daga kallon mutane wanda ba su da izini. Kamar yadda muka yi bayani kenan, za a tsare kwamfuta ba tare da wani wanda bai da izinin shiga cikinta ba ya shiga, ba tare da an yi mai wani bincike na security ba ya shiga ya karanta wani abu. Yana amfani da hanyoyi daban-daban kamar sa kalmar sirri, wato password kenan, da fasahar ɓoye saƙonni don kowa da kowa kada ya sami damar karanta su. Okay, so za a iya rubuta wani abu a ɓoye a cikin kwamfuta ba tare da kowa ya samu damar karanta shi ba. To a aka yi haka an samu confidentiality kenan, wato duk wanda ba admin ba ko kuma wanda ba bai da root access ba zai iya shiga wurin ya karanta wannan abun ba. Okay, so da zarar wani wanda ba a yarda mawa ba ya gani ko ya saci bayanai, to an sami tangarɗa a fannin kiyaye sirri. Okay, so duk wani wanda bai da sirri, duk wani wanda bai da makullan sirri ya samu access da wannan server ya iya karanta abin da bai kamata ya karanta ba, so an samu tangarɗa a fannin kiyaye sirri, wato an samu tangarɗa a ɓangaren cyber security kenan, abin bai zama secure ba. So misali a harshen yau da kullum, real world example kenan, kamar tura wasiƙa ce a gidan saƙon rufaffe mai ƙwadago kacal zuwa aboki. Ok, wannan misali, so kamar ka tura wasiƙa ne ka ba irin mai acaɓa haka ka ce ya kai, to zai iya riƙe wasiƙar, amma shi kaɗai ne ke da mabuɗin buɗe akwatin don karanta abin da ke ciki. Misali, kun ga a lokacin dauri suna amfani da abin da ake ce ma wasiƙa mai kan sarki. So idan ka je gidan kai wasiƙa wani wuri, za a sa mata wannan stamp wanda ake kira da kan sarki. Shi wannan stamp na kan sarki kaman stamp ne na ƙarhe haka wanda ake samun wasiƙa ta rufe, wanda idan aka yi ƙoƙarin buɗe ta kamin ta kai ga asalin wanda za a kai ma ita, so za ka iya gane cewa an buɗe ita wannan wasiƙai. So shi yasa ba a buƙatan kai da aka kai ma wasiƙan nan Ka ɗaga ba tare da ka duba ka ga cewa wannan kan sarkin da kamfani suka stamping an taɓa shi kamin a kawo ma wasiƙar. So idan an taɓa shi, na nufin cewa wanda ka ba saƙon nan ya kai ya taɓa wannan wasiƙai kamin ta kai ga inda za a kanta, okay? So shine ake bada misali a nan, ta yadda dai ba yacce za a yi mutum ya samu access da abun da bai da izini a kan shi. So sai integrity. Integrity yana nufin tsaro. Haƙiƙanin bayani shine rashin sauya bayani. Integrity kamar irin ingancin abu, yadda abu yake, babu wanda zai iya canza shi. Mun ba ku misalin kwamfuta, muka ce ka saka bayanai wanda ba wani wanda zai iya canza su, ko kuma duk wanda bai da izini ba zai iya dubawa ba. So rashin izinin nan shi zai hana wani ya shiga cikin kwamfuta ya canza wani abu. Misali, ka ɗauki sunan ɗalibanka ka tura akan server ta makarantanku. So kuma wani na so ya shiga ciki ya sa bayanai ne. Misali, irin ka ɗauki attendance na wanda suka shigo lecture yau, ka riga ka tura akan server. So sai wani ya samu access da server ka, sai ya je ya canza, eh, okay, canza details ɗin da ka sa, ya samu ya saka sunan shi a ciki. So kaga an samu tangarɗa don an yi editing ɗin wannan data ɗin. So kaga editing ɗin wannan data yana nuna cewa babu integrity akan wannan server ɗin, babu inganci kenan, duk abin da aka sa wani zai iya canzawa. Tabbatar da cewa saƙon da aka tura a bayanai da ake ajiye su a sauya baya ba a gyara su ba ta hanyar 'yan harsa ko matsalar kwamfuta. So ta hanyar samun tangarɗa ko kuma ta hanyar matsalar kwamfuta, a tabbatar da cewa dai ba abin da ya samu wannan data, ba a canza ta ba. Ga kuma bayani nan dalla dalla. Integrity na tabbatar da cewa bayani ya kasance yadda aka ƙirƙira shi ba tare da wani mahari ya canza kalmomi ba ko kuma lambobi ko tsari. Ana amfani da fasahohi irin su hash, checksum, digital signature wajen tantance ko an taɓa saƙon bayanan da aka tura. Idan aka tura 10,000 amma a hanyar tsarin sai nuna 100,000, to an samu matsalar integrity. So misali akan banki ne na gaya muku, ina ta baku misali akan banki saboda kun fi fahimtar akan banki, checkpoint na banki, okay? So what is there shine kaman a banki haka, idan aka tura wani information, garin ya sauka kan server sai aka canza shi, to babu integrity. So bankin nan ba su da integrity, ba su da ƙarko, ba su da aminci akan datan ku, okay? So ga availability kuma, samuwar sakwai, okay, samuwa sakwai, tabbatar da aiki. So idan aka ce availability, a ta fahimtar shine a tabbatar da duk sanda ake buƙatar datan nan, ba abin da ya samu datan nan, za a same ta, okay? So maganar terms availability, samuwa a kowane lokaci. Ma'anar sauƙaƙe, simple meaning, tabbatar da cewa tsarin kwamfuta na yanar gizo na aiki, buɗe yake da duk lokacin da mai buƙata yake son amfani da shi, okay? So kamar yadda na baku misali, idan ka ajiye hoto akan wayanka, kana buƙatar duk sanda ka zo ka cimma wannan hoton ba tare da an samu matsala wani ya goge hoton ba ko kuma an canza ma hoton wata kama. So abin da suke tabbatarwa kenan. So kun ga lura, abubuwan da suka haɗa cyber security ya guda uku ne: confidentiality, integrity da kuma availability. Confidentiality mun haɗa muku, mun yi muku bayanin shi, shine a tabbatar da cewa duk wanda zai shiga server ne ya samu information, to yana da access da wannan server ko kuma yana da password na wannan server. Sai integrity shine tabbatar da ingancin datan nan, yadda aka bashe ta haka ake samun ta, da kuma availability shine a same ta ko da yaushe aka neme ta, okay? So wannan su ne fields ɗin da suka haɗa cyber security, okay? So sai kuma kalma ta gaba wata za mu duba akan ta shine malware, okay? So malware tana nufin malicious software, ko kuma wani ne zai zauna ya rubuta wasu code da suke cin karo da juna domin kwamfuta ta yi abin da ba shi ya kamata ta yi ba, okay? Kowace irin manhaja ko tsari da ake karewa domin yin barna, a satar bayanai ko lalata kwamfuta. So ana amfani da wannan ɓangaren ne na malware idan ana so a canza wani abu a cikin kwamfuta, ko kuma a sa kwamfuta ta dinga yin abubuwan da ba su kamata ba, ko ta dinga malfunctioning, wato shi da dai a yin abin da bai kamata ba, ko kuma ba abin da aka sita ta akai ba. So ana amfani da malware. Okay, so malware lafazi ne na rungumar na nau'ukan, okay, na nau'ukan cututtukan kwamfuta daban-daban. Kamar a ce malware shi suna ne kawai na babansu, ko kuma a ce na yarensu. Misali, a ce suna ne na Hausawa. Kun ga a cikin Hausawa akwai Abu, akwai Sani. So su ma malware kamar sunansu ne in family name. So sun ƙunshi viruses, kamar ana kiran virus malware, ana kiran trojan malware, ana kiran kuma ransomware malware. So kamar sunansu ne na family, da kuma spyware. Dukansu kamar za mu bayanin su insha Allah a bidiyon mu na gaba. Ku dai ku yi stay tuned. Suna shiga na'urori ta hanyar sauke files maras kyau daga internet ko danna hanyoyin haɗi, wato links kenan na tsaro. So kana iya zuwa ziyartar wani website ba tare da ka taɓa komai ba, a sauke maka malware a cikin kwamfutan ka. So suna iya rufe kwamfutoci tare da neman kuɗin fansa, wato ransom kenan, ko aika 'yan leƙen asiri a sirrance, okay? So Sai kuma kalma ta gaba, wato phishing. Ok, so sai yaudarar masu amfani, kamun kaza. Ok, so ana amfani da kwaɗayin mutum a wannan phishing attacking din. So mafi yawanci idan ga mutum phishing, idan yana tsoro ne ko kuma yana kwaɗayi. So tsoron shine kamar za a turo maka sako a ce kai sauri ka duba akan Gmail naka, ana ƙoƙarin hacking naka. Kaga zaka ji tsoron kada a hacking din, sai ka je ka taɓa link ka cika bayananka. Wanda ya turo ma wannan link ya samu. Shi ma za mu yi practical insha Allah a cikin wannan channel, za ku ga ya ake phishing attacking. Okay, so sai kuma bayani dalla-dalla. Okay, phishing dabarar zamantakewa ce ta social engineering inda mahari yake nuna kansa a matsayin babban ma'aikaci ko kuma kamfani ko kuma amintaccen aboki. Yana tura sako da na emails ko kuma SMS, yana umartar mutum da ya danna wata hanyar sadarwa, wato links kenan, ko gyara asusun banki wanda aka yi hacking, ko kuma hakikanin shafin na ƙarya wanda ake kerawa domin sace bayanai, wanda za mu yi shi insha Allah a cikin wannan channel, na gaya muku. So phishing ana amfani da tricks ne ko kuma ana amfani da daɗin baki ne domin a kai ka sa bayananka a hacking naka. So sai firewall. Firewall na nufin ganuwar tsaro. Ma'anar firewall a nan shine kamar katangu ne na wuta wanda suke zaune a cikin kwamfutocin ku, wanda su ne suke kula da duk abin da yake shiga da fita a cikin networking naku. Okay, so firewalls kenan. Firewalls na aiki a matsayin dogari, ƙofa tsakanin cibiyar sadarwa da ta ciki, wato private network kenan, da kuma duniyar internet waje. Duk abin da zai shigo takan yi nazarin shi, ta tantance wannan abin daga ina zo, yana cutarwa ko baya cutarwa. In yana cutarwa, za ta iya blocking nashi automatic. Idan kuma baya cutarwa, za ta iya barin shi. Sako ne da ake ƙoƙarin shiga ta hanyar tsauraran dokokin tsaro da aka gina masa. Idan saƙon ya cika ƙa'ida, a barsa ya wuce. Idan kuma bai cika ƙa'ida ba, firewall ɗin zai blocking nashi. So kamar kai za ka iya rubuta tsaruka, rules kenan, akan kwamfutan ka, ka ce duk wani file da za a sauke akan youtube.com ba ka so ya sauka akan kwamfuta, malicious ne. So firewall ɗinka za ta ɗauki wannan command ɗin, kuma dukkan lokacin da aka yi ƙoƙarin sauke wani bidiyo akan YouTube, za ta yi blocking. Okay, so sai kalma ta gaba, wato encryption kenan, saka bayani ko kuma rufe sako, saka yi bayani ko kuma a rufe sako. So misali, ma'anar encryption a nan shine sauya salon rubutu daga karantawa zuwa gaurayen rubutun sirri wanda ba za a iya karantawa ba sai da mabuɗi. Okay, so misali, za ka iya so ka tura sako akan kwamfutan ka zuwa kwamfuta abokinka, amma kuma baka son kwamfutan abokinka da ta samu wannan sakon ya buɗe kowa ya karantawa. Misali, matarka tana duba sirrinka. Okay, so abokinka zai amfani da wannan encryption ya tura maka sako, sai kuma ya tura maka makullin buɗewa ta other ways kenan. Duk ko da sakon ya shiga kan kwamfutan ka, ba wanda ya sai ya buɗe ba tare da ka samu kulli ba. So wannan encryption, kaman Ecobank ma suna amfani da shi. Za ga an ka sauke PDF na statement naka akan wayanka, so PDF din yana zuwa da key haka. So key din ba Ecobank suke turo ma key din ba, duka method din guda ne. Za su ce ka saka last six digit na ATM card naka da kuma account number ka, wanda shi zai tabbatar musu da cewa wanda ya bude wannan PDF din asalin mai abun ne. So idan muka zo social engineering, za mu ga muku yadda za ku yi breaking wannan security ko iya karanta data ko babu encryption. So encryption da yana nufin canza lissafin abu ko kuma mathematically algorithms domin rufe wani bayani da suke tsayawa akan kwamfuta ko kuma yayin da ake tura su a yanar gizo. So za ka yi encrypting ta yadda ba wanda zai shiga cikin network ɗinka ya ga me kake yi. Akwai encryption kala-kala ko kuma akwai ciphertext kala-kala wanda ake amfani da su domin encrypting. So sai kuma kalma ta takwas, wato ethical hacking. Ethical hacking mun riga mun so mu fara bayanin shi tun a farkon wannan bidiyo, amma kuma sai gashi yanzu ya zo mana a cikin karatunmu na, ko kuma in ce kalmar mu ta takwas. Ok, in terms ethical hacking yana nufin shine white hat hacker, wanda yake kutse da umarni. Ok, so kamar mutum biyu ne, suna su abokan juna ne. Ok, so ɗayan ya iya sata. Ok, ɗayan ya iya sata, ɓarawo ne. So shi wannan da yake abokin shi, sai yake da wata niyya, yana son abokin da nashi duk sanda yake fita wurin sata ya bi shi. Idan ya bi shi, abin da yake bukata shine duk sanda ya bi shi a wurin satan nan, ya samu access da ya yake yin satan, saboda ya dawo ya gaya mutane ai ga da ake yi ya kare su kare kansu. Ok, so shi ethical hacker in terms kawai mutum ne da yake hacking da umarni, ko kuma mutum ne da yake tunani irin na barayi domin ya iya kawo hanyar da barayi suka bi domin a rufe wannan hanyar. Ok, idan aka rufe wannan hanyar kenan, ba wanda zai samu access da wannan hanyar balle ya ƙara hacking ta wannan hanyar. So suna tunani ne irin na barayi Domin su kawo ci gaba a cikin al'umma, okay? So ethical hackers mutane da suke hacking tare da izini, okay? So su kuma hackers su ne mutane da suke hacking ba tare da izini ba domin wata biyan buƙata ta su, okay? So sai dabarun, okay, ethical hacking, masu satar fasaha da shari'a na shari'a suna amfani da irin dabarun da mahara marasa gaskiya ke yi, wato black hat hackers kenan, amma suna yin hakan ne bisa amincewar mai gida da kuma bin ƙa'idodin doka. Burinsu shine gano duk wata kafa ko aibi, vulnerability kenan, da ake buɗewa a tsarin da ake bi a tsarin, okay? Sannan su miƙa rahoton gami da shawara kan yadda za a toshe ƙofar. So kamar yadda kuka sani, su ethical hackers, na gaya muku, ko da yaushe suna ƙoƙarin gano wace kafa za su iya bi shiga cikin kwamfuta kafin ɓata gari su yi. So su ne ethical hackers. So wannan shine duka duka ƙarshen kalmomin namu na yau a ɓangaren cyber security. Idan kai sabo ne akan wannan channel, kai subscription, kai liking, kai comment, kai sharing idan kana da tambaya. So wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwar kasancewar fahimtar cewa kuna tare da mu kuma kun san me muke koyarwa a nan. Okay, so mun gode sosai. Wannan shine.